Kun ji ɓangaren ilimi, ba ɓangaren akhlaq. Wa suke ji da shi a gidan karatu? Ba shi Ibrahim Yaz ba? To ka tattara duk rubuce-rubucen da ya bai wuce littafi ɗaya da Ibn Taymiyyah ya rubuta ba. Kaf. Ai ba bari mu ci gaba da dai.
Allazi la ilaha illa huwa, halayen Malam Abdullahi Uwaisu ya fi na Ibn Taymiyyah girma a gurin Allah da manzon Allah. Saboda Ibn Taymiyyah
Kuma ka je rantsuwa da Allah ya ce halayen Malam Abdullahi Uwaisu ya fi girma a wajen Allah da manzon Allah akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Eh? Mu ba mu ce Ibn Taymiyyah bai kuskure ba, ka je ka karanta wannan cikin malaman da suka samu duk wani littafi da inda an buga shi sai da ya karanta shi na Ibn Taymiyyah akwai Usaimin. Kowa ya san cewa ahli sunna ba sa rufe ido su bi mutum. Dalili suke bi. Wa akbaru dalilin wa akbaru shahidin shine rayuwar Malam Abubakar Gumi a Najeriya. Kuma cikin abin da ya faɗa cewa wannan dalilin ne yasa ya ce da masussuka da Malam Abubakar Gumi da Ibn Taymiyyah wai duk tafiyar su ɗaya. Dan Allah ka ji rashin insafi. Saboda Malam Abubakar Gumi ya samu wata fahimta dangane da wasu hadisai. Ɗaliban da ya karanta suka ja da shi suka ce ba su yarda ba. Saboda ba shi ake bi ba, dalili ake bi. Ko ba gaskiya ba? Irin wannan abin da shi ku ne ba kwa yi, duk wanda ya magana sai ku sallama mai.
Wannan shahida da wal asa Ibn Taymiyyah fitinin ne, wannan yasa duk wanda ya sai karanta Ibn, amma wala billahi ayyuka ko mutuncinsa ba a taɓa jin sa isa da bakinsa.
To kaga in mun ɗauki wannan cewa dan kayi rigima da mutane fitinanne ne alama ce ta rashin zaman lafiya. Shin yanzu an kori annaba a Makka ko ba kore shi ba? Wannan alama ce ta cewa annabi fitinanne ne? To galibin fa annabawan da suka rayu korarsu aka dinga yi daga garuruwansu. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Ba haka ba ne? To yanzu da wannan fahimtar ta madati, tunda da annabawa da mutanensu ana samun matsala, sai mun ce to duk annabin da kaga an samu matsala da shi to fitinanne ne. Walaqad arsalna ila samud akhahum salihan an ibudu Allaha fa idahum fariqan yaktasimun. Yana ce abota mu Allah sai aka hau rigima, to shikenan sai mu ce nan Annabi Salihu tunda dai an yi rigima da mutanen shi an yi husuma, sai mu ce to Annabi Salihu fitinanne ne. Yanzu dan Allah a gina wannan ya zama ita ce ka'ida. Lokacin da hadisin Hiraqal ai yana cikin hadisin a Bukhari, yana cikin kitabu Badul Wahayi. Lokacin da Nana Aisha da aka fara wa annabi wahayi da ya zo, ai daga ƙarshe wannan bawan Allah ya faɗa wa annabi, ya ce masa ina ma a ce ina matashi lokacin da mutanen ka za su kore ka daga garin nan, cewa awa mukhrijiyahum za su kore ni? Sai ya ce ai ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi daga gurin Allah sai an kore shi kuma sai an yi rigima da shi. Kenan ashe inda ba haka ba ne, wannan asali ita ce sunnar Allah da annabawa, duk wanda ya zo da gaskiya a yi rigima da shi. Kenan rigingimun da aka dinga yi da Ibn Taymiyyah alama ne na cewa shi yake kan tafarki na annabawa. Wanda kuma ya zo zai karantar da gaskiya ya ce ya zauna babu kayya kayya ba wani motsi, to alama ne na cewa ƙarya ne abin da ya zo karantarwa akwai matsala, shi yasa yake so sai ya zauna da kowa lafiya. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji abin da yake ba.
Tarihi Malam Abdullahi ya tarihi ne na ilimi, tarihi ne na akhlaq. Duk wanda zai ɗabi'a zai zauna da shi, to sai ɗauka labarin mutum ne shi mutumin kirki. Kuma ba a taɓa jin sa ya faɗi baƙar magana ko wata magana mara kyau a bayan Annabi Muhammad ba.
To kaga yayi maganan cewa Ibnu Taymiya an kai shi kurkuku an yi kaza. Dala Annabi Yusuf ya zauna kurkuku ko bai kurkuku? To wannan sai mu ce tunda Annabi Yusuf ya tafi kurkuku alama ne na cewa mutumin banza ne. To ya koma zai ga tarihin al-Imam Ahmad an tsare shi a kurkuku ko ba tsare shi ba. To ya koma cikin Kashiful Ilbas. Ai Shehu Ibrahim Inyas ba sai na faɗa ne mutum da littafin su ne. Ga adadi na malamai da Ibrahim Inyas ya kawo da yawa waɗanda aka karko su kurkuku kuma sufaye ne. In dai kaiwa mujarradin kurkukun shi ke sa a auna ka a ce fitinanne ne kai. To wayancan malaman da Inyas ya faɗa a cikin Kashiful Ilbas to su ma fitinannu ne.
Wannan shine ma'aunin da zamu auna maka da shi. Bari mu ci gaba da shi.
Amma Ibn Taymiyyah fa, abubuwan nan da za su yi ba, har sai da ta kai malaman zamanin sun ce to lallai wannan mutumin ne a kama shi a yi masa ta'aziri. Ba sai Ibn ya a cikin abin da kamila ina cewa ɗaya daga cikin malamai cewa ba wani ta'aziri, a duba in abin da ya faɗa ta nufi shi ne ta manzon Allah ya shi ba. To mutumin da ya ranto a haka, wanda kuma haka ya tafi da rayuwarsa, ba abu ɗaya ba, wani za mu zai sai da yawa. Ya faɗa wa manzon Allah maganar da a duk duniya ba a taɓa samun wanda ya gaya masa ba. Kai in farko shi Ibn Taymiyyah bayyana sa a cikin al'umma Annabi Muhammadu bala'i ne cikin al'umma. Tunda tun da igo wallahi musulunci ne
Ya faɗa wa Annabi Muhammad magana. Haka ya faɗa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bayyana sa tunda musulunci ya bayyana, dukkan wanda yake maƙiyin Allah ne kan musulunci bai zauna lafiya ba a gurinsa. Ko kuwa? Inda babu wata bid'a da bai yaƙa ba wacce ta bayyana a zamanin shi. Kuma ba wani wanda zai yi raddi ga kowace bid'a yanzu face sai kaga da wuya ya gama bai koma wa maganganun Ibn Taymiyyah ba na ilzami da raddi ne. Hatta Kiristoci sai da yawa raddi, ya rubuta littafi Aljawabu Sahih liman baddala dinal masih. Ibn Taymiyyah. Sannan maganan kin annabi da kake magana, ɗazu wani ban Allah ya zo guri na, ɗan ɗariƙa ne. Muna magana da shi sai na ce masa ga littafin Jala'ul Afham ne fi salatu wassalami ala khairil anam. Ɗalibin Ibn Taymiyyah Ibn al-Qayyim shi ya rubuta shi akan muhimmancin salatin annabi kawai. Ibn al-Qayyim ya rubuta littafin, ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Sannan duk duniya ba ku da littafi mafi kima irin Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Inda Ibn Taymiyyah yadda kuke yaɗa wa mutane cewa maƙiyin annabi ne, ya shi yasa ai zaka ga duk in rigima ta taso an taɓa mutuncin annabi an zage shi, ba a tike ta sai an koma an yi hujja da Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Ni na san sufin da ya ɗauki littafin ya ɗaga shi a Kano yayi haka, ya ce ya rantse da girman Allah, in Ibnu Taymiyyah bai da kowane alkhairi a duniya sai wannan littafin, ko dan wannan littafin kadai duk abin da Ibnu Taymiyyah ya ma Allah sai Allah ya yafe, saboda kariya da ya bayar a janabin annabi. Ya samu sunan littafin Zararren Takobi ga Yawo Jini Na Wuce akan wuyan wanda ya zagi manzon Allah. Yau kuma wanda ya rubuta wannan littafin dan kariya a janabin annabi shine kuma kuke tuhumarsa saboda zalunci, kuma ku ce mai makiyin annabi. Dan Allah, bari mu ci gaba da jin shi.
Tun da Ibn Taymiyyah ya bayyana, musulunci bai taɓa zama lafiya. Kuma ka auna ya za a yi duk da hankali ya sani, duk wanda yake intimai zuwa Ibn Taymiyyah ya san idan kana neman ɗan ta'adda shi ne ISIS, shi ne ko ɗan Boko Haram shi ne, ko haka ba sa Al-Shabab, sa Al-Qaida shi ne. Wannan abin a fili yake, ba wani ɓoye abu, abin a fili yake. Yanzu misali an yi Muhammad Yusuf a cikin ƙasar Najeriya, an yi shekaru, kuma kowanne yana intimai zuwa Ibn Taymiyyah. Ita haka mu ba mu da wanda za mu iya taɓawa wajen kun taɓa wannan shi Abdullahi Yesu, mu ce za mu taɓa shi mu je mu yi a wallahi sai dai wallahi wallahi ibn Taymiyyah ma bisa larura sai da ne wanda iliminsa da hankalinsa ya kai. Amma mun sani a cikin malaman zamaninsa akwai mutanen da sun tabbatar da wato ina da raunin hankali. Yawa ilimin da suke cewa a gaban da wani ne ai ba ma'auni.
Kun ji wannan magana tashi? Maganan inda da lokaci duk irin waɗannan matsalolin, hatta malamin su da suka yadda shine mustawa ta ƙololuwar ilimi a Najeriya, Sharif Saleh, yana da magana saɓanin ta Malam Maɗatai akan Ibn Taymiyyah. To amma wannan magana tashi dai ana bari mu dawo mu ji wasu maganganun da yayi a baya akan Ibn Taymiyyah.
Da samun haɗin kai tsakanin ɓangaren mu namu na Tijjaniya ɗin ba ku tun yau ba, kuma wallahi jama'a ba ma koma turasin iyayenmu ne. Da muna koma turasin iyayenmu da ma wannan zafin ba mu yi shi ba. Shehu Ibrahim ne wannan masallaci, wanda wannan masallaci sunansa masallacin Shehu Ibrahim ne.
Kun ji can yayi magana akan Ibn Taymiyyah ko? To nan kuma zai kawo magana, maganan ma ba tashi zai kawo ba, ta Ibn Taymiyyah zai kawo, ta Ibrahim ya zai kawo. To yanzu sai a ɗauki maganganun Malam Maɗatai a ɗora a mizani da maganganun shehinsa Shehu Ibrahim Inyas.
Sai mu gani a nan wajen wa za a ɗauka, wa za a yi. Shi ya faɗi wannan maganar yanzu ta baya, sannan waccan ta baya ta shehinsa ya faɗa. Bari mu ji.
Shi ne fa yake jawabi, yana yin raddi ga wani mutum wanda ya halatta hau aure na mata fiye da guda huɗu a Ghana. Da ya zo nan yana ba da labarin, yana masa raddi. Shehu Malam Mudi Salga, Allah ya masa rahama, shi ne yake masa fassara da Hausa. Shehu yana cikin jawabi sai ce ai dama abin da wannan mutumin ya ɗauke shi har yayi wannan da'awa na cewa ai yi auren mata sama da guda huɗu saboda faɗin Allah masu nawa salasa wa ba, ya ce ba wani abu ne ya rikitar da shi ba sai sanin Arabiya. Yace shi kuma sanin Larabci, adabi a cikin Larabci abu ne mai wahala. Sai ce sai da aka samu ɗaya daga cikin manyan malamai na musulunci wanda idan yana magana bakinsa a zamaninsa babu irinsa, kuma alƙalaminsa babu mai irin wannan alƙalamin nasa a zamanin.
Kun ji nan magana da ya faɗa kan Ibn Taymiyyah. Idan a zamanin Ibn Taymiyyah ba a samu malami irin shi ba a wancan zamanin sama da shekara 700, dan Allah yanzu ya za a samu daidai da shi a Kano? Eh, yasa yana daga cikin matsalar dan bid'a shine yin magana ya tufka ya warware. Ko bari mu dan sake dawo da shi baya ku ji.
Malamai na musulunci wanda idan yana magana bakinsa a zamaninsa babu irinsa, kuma alƙalaminsa babu mai irin wannan alƙalamin nasa a zamaninsa, wanda shine Shehu Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wannan jawabin Shehu Ibrahim Wasu ne yake yi, ya ce ba mai iliminsa, ba mai alƙalaminsa a zamaninsa. Yace bayan ya gama jawabi ya jero.
Kun ga a zamanin shi ba mai ilimin sa, sannan babu mai alƙalamin sa ta fuskarwa. Yanzu wanda ya faɗi wannan ya ce shehinsa ya faɗa. Shin an gano magana shehin ƙarya ce? Sai aka samu daidai shi a Kano bayan wanda ya fi shi a tunda ta fuskar akhlaq ya ce shi Ibn Taymiyyah fitinanne ne. Ko an samu an gano wanda ya kai shi ne daidai da shi, ko ya karatun yake? Bari mu ci gaba da
Fada'il nasa, ya faɗi kuma irin abubuwan da ya da shi cikin rayuwa, cewa an kulle shi a guri kaza, an kulle shi a guri kaza, ya ce kuma ya rasu a shekara kaza, Allah ya jin gare shi, Allah ya masa rahama. To jama'a, mu kalli wannan abin da kyau.
To kaga abin da shehin sai ya faɗa, ya faɗi matsalolin da ya haɗu da su na jarrabawa. An shi shehin sa ya ɗauka cewa jarrabawa ce a matsayin sa na mai da'awa. Bai ce fitinanne ba ne, kuma ya ce Shehu Ibrahim Inyas ya yi wa Ibn Taymiyyah addu'a. Idan ya tabbata cewa maƙiyin annabi ne, ya Ibrahim Inyas zai yi addu'a ga maƙiyin annabi? Idan ya tabbata fitinanne ne, idan ya tabbata mutumin da tun da ya bayyana ba wanda ya taɓa kawo musulunci matsala, ya Shehu Ibrahim zai yi addu'a ga wanda ya kawo musulunci matsala? Yaya da a yi haka? To wannan maganganunka ne duka guda biyu, mun yi maka jam'in su, kai sai ka je sai kai tafsilin su.
Shehu Ibrahim ne fa, wanda Shehu Ibrahim a 1975 ya rasu, amma shi ne yake bayani akan Ibn Taymiyyah, yake faɗar darajarsa, har yake masa addu'a bayan ya rasu. To dan me mu zai zamanto a cikin mu za a dinga samun masu maganganu masu
Kun ji Shehu Ibrahim ya faɗi darajoji mutumin da ka ce irin waɗannan maganganu yanzu da kan ba, kaga dole mutane masu hankali su fahimci hawa.